أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان.
Saboda me?
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Gaskiya ne.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Saboda me?
كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 1 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da zamanin da muke ciki. Mun san a inda muke karatu, muna karatu a Suratul Isra'i bara, kuma mun san inda muka tsaya a bara. To yanzu wannan shine za mu tashi ci gaba da karatu inda muka tsaya a Suratul Isra'i, aya na nawa, alarama? A aya na 38 zuwa na 39. Kuma kun san muna da karatu da yawa a gabanmu, amma muna roƙon Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan karatu. Kuma tuntuɓen harshe da za mu yi, masu sauraronmu da wanda suke bibiyanmu ta yanan gizo, ba in mun yi kuskure ba intentionally ba ne, sai dai wato wanda ɗan adam baya cika tara, wato ɗan adam baya cika 10, tara yake. Duk inda ka kai, idan ba annabi ba ne, to shine ba sa, annabawa ne ba sa kuskure. Kamar yadda Allah ya bambanta annabawa, ƙasa baya cin jikinsu, ko sun mutu wato ba sa rubewa. To haka nan kuma annabawa ba sa yin tuntube. Kamar yadda muka san annabinmu Annabi Muhammad, ga Nisa'u Sunna tunda sun ziyarce mu, muna godiya, Allah ya musu albarka. To kuma kamar yadda muka san annabawa akwai abubuwa wanda suke kususiya, wato nasu ne. Sallan dare dole ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ba dole ba ne ga al'ummarsa. Wanda yake da iko, yana ƙara sa lafiyan gaɓɓai ne, kuma yana sa kwanan ɗan adam wato ya yi tasiri mai kyau. Sa'annan haka wato za ka samu exercise yin sallan dare.
ومن الليل
Ya ce amma cikin dare
فتهجد به نافلة لك.
Wato ka tashi, wato ka kira Ubangiji, wato ka yi sallah, fatahajjad bihi me?
نافلة لك.
Wannan ƙari ne gare ka, Annabi Muhammad.
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
A muna fata Ubangiji ya zama wato ka zama abu ceto, wato maqaman mahmudan, abun ceto, abun godiya, wato shine ranar tashin kiyama, lokacin da za a sa ƙwaƙwalwar mutane rana yana tafasa, mutane suna tsaye akan babban yatsansu su ce ai gara mu san inda za muke, Kai Annabi Adamu, ba za ka roƙa mana Allah ba? Ba mun yi karatun mun ji ba? To shine Annabi Muhammad, wannan shine hillat lahum shafa'atu yawmal qiyama. To wannan shine ayan da Allah ya ja da faɗin ma'ana, za ku ji a wajen manyan malamai. Na yi shi a taƙaice, Allah ya muku albarka. To gashi yanzu a za mu ji yadda Suratul Isra'i. Mun san a bara mun san abin da ake nufi, wato asra, wato tafiyan dare, a yi tafiya da daddare. Tafiya da dare ko a mutane yanzu haka ma tafiyan dare akwai daɗi, amma shi saboda idan ƙasa akwai kana tsoro, to sai ka yi tafiya da safe. Amma in abu Allah ya rubuta zai same ka, ko da dare ko da rana sai ya same ka, ba wani makawa. Sai dai ɗan adam zai fi zuciyar shi zai fi nutsuwa ne ya yi wadda yake so, amma duk abin da Allah ya rubuta zai same ka sai ya same ka. Ai in kun manta, ai yana rubuce a cikin Alkur'ani. Ba Annabi Yaquba da 'ya'yansa za su shiga cikin Misira, sai suka shiga ta ƙofa, ya ce in za ku shiga Misira ku shiga ta ƙofa daban-daban ba? Ba haka ba? Ya ce in kun zo da tawaga, in kun zo da runduna, wato group, to tun da ku wajen 10 ne ko kuma 10, to ku rabu, ku yi biyu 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 biyu, idon mutane ba zai yawa a kanku ba. Amma in kuka zo gayya yu haka, za a ce "A, 'ya'yan wane ne?"
وقال يا بني.
Ya ce ya ku ‘ya'yana, sai Annabi Yaquba ya ce,
لا تدخلوا من باب واحد.
Ya ce in kun zo za ku shiga ƙasar Misira, wato kada ku shiga ta ƙofa ɗaya.
وادخلوا من أبواب متفرقة.
In za ku shiga, wato ku shiga ta ƙofofi daban-daban.
وما أغني عنكم من الله من شيء.
Allah ya ce ba komai bane fa, Annabi Yaquba ya faɗa ne kawai, bai hana abin da Allah ya rubuta ya sami ‘ya'yansa bai sama, ya faɗa ne kawai.
إن الحكم إلا لله.
A'a, hukunci na Allah ne.
عليه توكل.
Ga Allah nake dogara.
وعليه فليتوكل المتوكلون.
Don haka mai dogaro ya dogara da Allah. Kowa da Allah yake dogara, ko ba ka dogara, ba ka dogara da Allah, dogara da Allah. In zaki fita ki bismillahi tawakkaltu Allah, sai ki ce na bismillahi, da sunan Allah na dogara da Allah. Sai ki ce na babu, wato la haula wala quwwata illa billah, wato bani da dabara kuma bani da ƙarfi sai abin da Allah yake so. Sai ki karanta qul huwallahu ahad gaba ɗaya. Idan kika karanta kika fita, manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan, to inda ya tafi gidan nan zai dawo ya samu gidansa lafiya. A ƙarƙashin wannan ayan har sun kawo wani sahabi, duk gidajen mutanen anguwa ya ƙone. Sai aka ce masa ai anguwanku ya ƙone ƙurmus. Ya ce a ban da gidana. Aka ce me gadaranka? Ya ce lokacin da zan fita daga gida, manzan Allah ne ya ce duk wanda zai fita daga gida ya yi bismillahi ya kuma tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah, ya karanta qul huwallahu, zai dawo lafiya lumui, zai samu gidansa, ba abin da zai same shi. To da wannan na fita gidana na karanta, don haka ina tabbacin cewa gidana lafiya. Aka zo kuwa haka ne da gaske, duk gidaje sun ƙone, gidan shi ne yana nan daram, saboda wannan dafa'i ne. Kun gane? Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
To gashi Annabi Yaquba ya gaya ma 'ya'yansa, ya ce in kun je kun shiga ɗin ku dogara da Allah. Amma ai Allah yana so ya nuna cewa Annabi Yaquban menene?
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم.
Yayin da suka shiga ta inda mahaifinsu ya umurce su.
ما كان يغني عنهم من الله من شيء.
Allah ya ce to abinda Annabi Yaquba yake ya faɗa ne abinda yake zuciyarsa, amma
إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها.
Sai dai Annabi Yaquba ya faɗa abinda yake zuciyarsa ne, amma bai hana abinda Allah ya rubuta zai faru da wannan yaro ba.
وإنه لذو علم لما
Amma sai dai Annabi Yaquba ma abocin ilimi ne game da abin da muka sanar da shi.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce da yawa daga cikin mutane wato ba su sani ba, in ji Allah.
ولما دخلوا على يوسف.
Yayin da suka shiga gaba ga wato ga kaninsu, wato shine Annabi Yusufa.
آوى إليه أخاه.
Wato sai tattaro ƴan uwansa, wato ya tattara, wato ya raba su, wannan biyu can, wannan biyu can, wannan biyu can. Sai Bunyamini, tunda last shiga na ƙarshe, sai last Bunyamini sai ce kai kuma.
قال إني أنا أخوك.
Sai ya ce to da ya rarraba su, ya ce biyu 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 biyu, su 11. Kaga in an raba mutum 11, in biyu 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 biyu, ya ce kai ɗakinka wannan ka sauka da wannan, kai ka sauka da wannan, kai ka sauka da wannan. To kaninsa sai ya rage, amma bai nuna musu ba. Sai ce to kai kuma da waye zaka sauka? Sai aka ce ai to ba dan uwan shi ai ya je ya halaka, ya zama barawo, ya abun nan kura ta cinye abun nan, bai kura ba, ya yi sata, ya halaka a bayan ƙasa. To da ya san sharrin su ba gaskiya ba. Don haka yan uwa za su maka sharri, za su iya miki sharri. In kin san ba daidai ba ne, ba ruwanki, sharrin zai zama alkhairi gare ki. Kun gane ko? Saboda haka duk wanda ya miki sharri, ba ma yar uwa ba, ƙawa, kishiya, idan ta miki sharri, sharrin zai dawo kanta. Domin mata sai Allah. Mata da kake ganin su wato sai Allah. Akwai na kirki, akwai kuma wanda suka shaidan ya musu fitsari aka. Wato tana iya ganin ta yi ma kishiyarta sharri a koreta, wato burgewa ne a ce ko cinyewa, wato kaman ta ci kasuwa. A ce ke yaya aka yi hakan nan kika kore ta? Ta ce ha. Wata ma sai ta ce mata menene sirri ne, menene sirri ne? Ta ce a zai sake aure, in dai ni ne ya kawo kafasa ɗan halan sai yanka mu zuba mu gani. A kawo wata ma za ta fita. Sai a ce me sirrin? Za ka ganta ya da ita, amma sharri ma ta iya makirci kala kala, amma babu a Najeriya. Allah ya muku rahama, Allah ya muku albarka. Saboda haka Annabi Yaquba, Allah ya ce ya faɗa ne kawai saboda bukatan kansa. Kaman za ka aiki yaro kasuwa, ce masa kai hankali in za ka tafi, kai hankali kada kuɗin nan a sace, kar kuɗin nan ya faɗi. Ko ka ce masa kai hankali da mota, ai kai ka faɗa kayanka. In Allah ya rubuta za a buge shi da mota, sai an buge shi, ko ba haka bane? Amma kar mu buga misali akan kuɗi, wata ta je ta ɓoye kuɗi, ta ce "Ah, ba ku ji wa'azin da malam ya faɗa ba, ai kuɗin ya faɗi ne kuma ɓoyewa ta yi." Ba daidai ba ne. Ina fata an gane. To maganin ɗan adam wato shine abin da Annabi sallam ya karantar da mu, mu yi addu'a. Duk lokacin da zaki fita daga cikin gidanki, ki yi addu'a. Wannan wurin zama da zaki zauna nan, ki ce bismillahi a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa, sai ka zauna a waje. Kuma idan misali makaranta ne, a fiffike mala'iku kuke zama don a nuna muku daraja. To fiffiken mala'iku kuma ta yi ki tambaya ki ce to ni kam fiffiken mala'ikun yaya suke, irin na tsuntsu ne ko na kaza ko na zabuwa ko? To ba irin shi bane, saboda Allah ya faɗa fiffiken mala'iku akwai mai biyu, akwai mai huɗu, akwai mai uku.
الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض.
Allah ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Ubangiji fatir samawati wal ardi, Ubangiji da ya halicci samai da ƙasai ba tare da ya kwaikwaya wajen wani ba. Wato ya ga samfur wani yayi, kaman ki yi jaka, in kika yi jaka wata ce a'a, ina kika sai takalmin nan? Ta ce a'a, ai jakan nan ai a kamfanin nan Rukuta ne na saya. Aka yi jakan nan, a ni ma zan je a mini, ko a wani kamfani ne, a Spain kamfani kaza, ko Italy a kaza, ni ma bari in je a mini, ko ba haka bane? To su ba a yin misali mala'iku, ba za ka iya cewa wai gashi nan kaman samfurin a'a zabuwa ne fiffiken shi, ko kaman kaza, ko kaman kai ya za ka yi ka kwatanta mala'iku ma da fiffike agwagwa? Ai ba daidai ba ne. So zaka su mala'iku fiffiken su ga yadda Allah ya ce, kai wani ma ina karawa da inda ba ku sani ba. Kun gane? Saboda haka fiffiken mala'iku gashi nan shine Allah ya magana a suran.
الحمد لله فاطر السماوات
Allah ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai ba tare da ya kwaikwaya wajen wani ba.
جاعل الملائكة رسلا.
Allah ya zo da mala'iku, wato shine da ya halicci wato saman nan da ba ya kwaikwaya wajen wani ba, kuma shine kuma ya halicci mala'iku ya taho da su.
جاعل الملائكة رسلا.
Ga mala'iku manzanni da Ubangiji ya zo da su.
أولي أجنحة.
Kuma gashi nan suna da fiffike.
مثنى.
Wato gashi nan suna da biyu.
وثلاثا.
Suna da uku.
ورباع.
Suna da hudu huɗu.
يزيد في الخلق ما
Ma ya sha. Allah ya ce bayan hudun ma sai in ƙara fiffike ya zama huɗu. Kun taba gani wani dabba mai fiffike huɗu? Kun taba gani dabba mai fiffike takwas ko mai fiffike 10? Shi ya faɗa yazidu, yana ƙarawa ga
يزيد في الخلق ما يشاء.
Allah ya ce sai in ƙara da irin abin da nake so. Kaga wannan ya bar muku samfur, ya dai muku samfur. Kun sa akwai tsuntsu, kun sa akwai jemage, kun sa akwai jimina, kun san akwai dabbobi dai masu fiffike. Amma sai ya ce muku to zai yi irin wannan. Ni da tun da nake duniya ban taba ganin dabba mai fiffike uku ba. Ko kin taba gani, gogo? Yawwa, amma ga wata can. Kin taba ganin dabba mai fiffike uku? Akwai? Ni dai ban taba gani ba. Allah ya muku albarka. To yanzu gashi na muna
إن الله على كل شيء قدير.
Arama yana so a ƙarasa ayan, ya ce lallai shi Ubangiji mai iko ne bisa dukkan komai. Inna Allah, lallai shi Ubangiji, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, qadir ko mai iko ne. To gashi nan yanzu kada mu fita waɗansu abun nan topic. Ga inda muka tashi muka kwana a aya na 38 zuwa 39 ko?
كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Ba Allah ya irga ba, ya irga ya ce wala taqrabul malil yatama, kada ka ci dukiyar maraya, kar ka kusanci dukiyar maraya.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك.
Da ya irga, yana irgawa, irga ga abubuwan da ya irga, bari ga irga shi da gudu gudu in fasara musu.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك.
Idan aka zo ana cewa fi sabilillahi da Ramadana, fi sabilillahi, ku taimaki yan uwa fakirai, ku taimaki wanda guzurinsu ya kare. Ga wata an mata CS, za ta aihu, an mata CS, amma mijinta bai da galifu, ko kuma mijinta ya rasu ya barta da ciki, ko kuma wannan matan gashi yan uwanta ba su da ƙarfi, don Allah ku yi karo karo yan uwa, kar a zo ana nema ki dunkule hannunki haka, ki dunkule hannunki, ko kuma an zo ana fi sabilillahi, nisa'u sunna suna cewa a taimaka, ko mata masu neman taimako, ko makwabta masu faɗa. Akwai matan da in an ba da taimako za ta kawo taimakon, akwai wanda in an bata in ba kowa za ta ɓoye taimakon. Kun gane? To mai taimako fi sabilillahi, to ana neman taimako sai ki dunkule hannunki haka. Allah ya ce kar ku haka. Ana zuwa fi sabilillahi an buɗe hijabi ana jefawa mai taro mai sisi, amma baki saki sa mana sisi a nan ba ko taro fa ba a sawa ba taro ma yanzu kawai muna faɗa da Hausa ne. A sa 1,000, 1,000, 1,500 shine taimakon da za ku bayar. To misali sai aka ce a sa 1,500, 200, 300, 100, ₦50, ₦10, ₦5, naira kaza, ana taimakawa. Ke da aka zo gujenki kawai sai kika haka, kika dungule hannunki haka. Don Allah mai neman taimakon nan akwai alaman ya san akwai kyauta, kin dunkule, to ba a so. Shi na Hausa suke cewa kar hannunki ya zama mai hannun dambe. Kun gane? To in ka zama hannunka kullum hannunka very strong, wato ka zama hannunka kullum rowa a dunkule, to kai ma Allah zai abubuwa da yawa ba za ka samu a wajen Allah ba. In ka bayar Allah sai ya baka.
ولا تبسطها كل البسط.
Allah ya ce kuma kar ka ɗauki abin da yake hannunka ka ce an yi wa'azi, an ja aya, ha antum haula, an ja ayoyi, an shajja'a mutane, sai ka ce na ɗauki dukiyan, ka ɗauki dukiyanka irin na su Sayyidina Umar ko Abubakar ko na su sahabbai da aka ba da tarihinsu, ka ɗauki dukiyanka gaba ɗaya ka bayar.
In ka bayar fa ga abu, in ka hana ga abin da zai faru, in ka bayar duka kuma ga abin da zai faru.
فتقعد ملوما محسورا.
Allah ya ce sai ka zama abun zargi kuma abun tunkuɗewa ga rahama. Sai a ce ai wani abun ma yanzu babu, ba ta da komi. Wata ma in aka samu mai gulma sai ta yi haka da bakinta, ai yanzu ba komi, ba komi, komi ya kare.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah ya ce ni Ubangiji ni ne nake shimfiɗa arziki ga wanda nake so in ba ta arziki, ko kin san ta talaka ne, a wayi gari kuma ta zama mai kuɗi. Allah ya ce ni ne nake yin wannan, ba kowa yake yi ba, ni Allah ni nake yi.
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ya ce lalle game da bayi wato mai ba da labari ne kuma mai gani halin da bayi suke ciki.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Ba mun ƙirga ɗaya ba yanzu, kar ka dunkule hannu ba. To na biyu sai ya ce wala taqtulu
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Wala taqtulu auladukum khashyata imlaq, wato kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Idan kina da ƴaƴa mata da ƴaƴa maza akwai fa'ida. Yanzu ku mata, idan mata Allah ya bata ƴaƴa maza da ƴaƴa mata, kun gane tana da su ko? To ƴaƴa mata suna tausayin babansu, ƴaƴa maza kuma sun fi tausayin jatumarsu. Ku kalla da kyau ku gani. To bayan haka nan, to ke an baki ƴaƴa mata, menene zai saki ki family planner? Kina da abin da zaki ciyar da su, kina tarbiyyar da su karatun Qur'ani, kina karantar da su addini, kina da abin da za ku ci daidai gwargwado, me zai saki family planner? Amma idan babu tarbiyya, babu yadda zaki ku karantar da su, ba ku da hanya, ba ku kaza, don ku yi tazaran aihuwa, waɗansu malamai suna ganin ba laifi ba ne, wasu malamai, amma wasu malamai suna ganin laifi ne. Ai Allahn da ya aiko su ya
نحن نرزقهم وإياكم.
Ga dalilinsu suka ce ai Allah ma ya ce ba ma 'ya'yan ba, ku iyayen ma ni ne nake azarta ku, ba ma 'ya'yan ba tukuna. Don haka 'ya'ya bai hanawa. In kuma Allah ya baka 'ya'ya, tsawata musu. Kar ka bar yaro yana kashi a kwance, kar ka bar yaro yana kashi a kwance da gangan wai kai ƙauna so. Kuma kar ka bar yaro da safe in ya tashi ba kwa zuwa kuna duba ɗakinsu, da dare in sun zo ku duba wani abokanai suka jawo, waye suke hurɗa da su. Wannan shine yake kawo rashin tarbiyya. Kuma kar ku bar ƴa na mace ba ta yi aure ba, sana'anta babu ƙarfi, ku ganta da ƙarfi da yaji tana kawo kuɗi yana wuce gona da iri, ba ta yi aure ba. Amma in kun san source ɗin inda take samun kuɗi, wannan babu laifi. Kila tana da wanda zai aure ta, kila yana da kuɗi, yana zuwa iya bata kowane rana zai bata miliyan 1 kyauta. Abu ya baka mamaki. To a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. Ta kowane rana zai zo ya bata naira 200. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. To yanzu gashi nan, idan kana da 'ya'ya mata da 'ya'ya maza, 'ya'ya mata malamai sun gano mazan ma ana samu, amma mafi yawa 'ya'ya mata sun fi tausayi. Ga assignment yanzu, ka aurar da 'yarka, ka aurar da ita tana shekara 18 ko 20 ko 22, ta gama jami'a, sai ka aurar da ita, wanda suka yi jami'a da wuri kenan. To ka aurar da ita, da ka aurar da ita nan, in sha ma Allahu, in dai wannan 'yar tana da wani sana'a da aka koya mata, irin foundation da suke koya musu wani wata kafin ta gama makaranta ta yi ta iya, ta je ta kwasa-kwasai, ta samo, ta iya midwifery, ta iya, kaga za ta zama ungozoma ko a anguwa. Kaga in ta karɓi haihuwa za a dan bata kuɗi, za ta ɗan yi wani abubuwa, kuma tana da license wanda gwamnati ta bata. To misali yanzu wannan yarinyar, in garinku daban ne da ita, in sha ma Allahu in za ta zo gida ta ga gida, wala sai ta kawo kuka, saboda mu a ƙasan Hausa dole ne a sa kuka number one, ko ba ka ba ne? Ni ma ina ci miyan kuka, ba kwa ci miyan kuka? La ilaha illallah, ai akwai, yana da daɗi ba, yana da daɗi miyan kuka.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Saboda haka za ta kawo ɗan kuka, za ta kawo kuɓewa, o wadda bari faɗa da Fulatanci saboda Senegal da Cameroon. O wadda ɓokko, o wadda baskoje, wato kuka a kuɓewa shine baskoje. Ina fata an gane. Za ta kawo kuɓewa, za ta kawo kuka, za ta kawo ɗan abubuwa ko wani abu dai, ɗan kayan miya za ta kawo, za ta ƙulla iya ɗan gwargwadonta, za ta kawo, ta kawo ma babata, ta ce gashi baba. Baki san tausayinta ba har yanzu. Kuma bari ki ji wani abu, in ba yar ɗin tambaɗaɗɗiya ba ne, zai yi wahala ki kwanta jinya, za ki ga yar ɗin ita za ta dawo ma daga gidan mijinta, ta roƙi mijinta ya ba ta izini ta zo ta zauna a kanki. Ita za ta miki wanka, ita za ta wanke miki kaya, ta goge miki ɗaki, ta share. Kamar yadda lokacin da kika haife ta tana barkata zawayi, to ke ma in kin barka zawayi haka ba za ta ce "Baba, kin yi zawayi." Ba za ta yi haka ba. Za ta wanke, za ta gyara ɗaki fes, kuma sai kaga ta tashi da albarka. Ita ko ba ta yi kuɗi ba, ‘ya'yanta da ta haifa, wato jikan wannan dottijiyan, Allah sai ya sa musu arziki ko na ilimi, arziki ko na kuɗi, arziki ko na ‘ya'ya, arziki ko na lafiya, arziki ko na kwanciyar hankali. Duka Allah yana iya bayarwa, abin da ya dace da kai ne yake baka. Akwai wanda in Allah ya bashi kuɗi yau, to in ladani ne yana kiran sallah, ba zai sake kiran sallah ba sai kuɗin ya ƙare, in sha ma Allahu. Akwai wanda yanzu in tana da kuɗi a hannunta, ba za ta zo nan makaranta wajen karatun tafsiri da azumi ba. Ta ce me zan zo wannan, wai ƙauyawa, waye zai zo zauna wajen ƙauyawa? Waye zai zo zauna wajen ƙauyawa? Haka ba take ɗaukawa. Yanzu saboda Allah, kin ga honorable ne SA ne fa wannan, arama SA ne, amma yanzu zaka ce ma arama ba gauye?
Ina.
Kuma arama da kuke gani, wala ya fi ni maths. Ai kun san maths ko? Ya iya maths sosai sosai arama. Ka gani? To yanzu misali arama Musa ne zaka ganshi, arama Ismaila ne zaka ce mishi soko?
Na.
Ina tambayan ku. Ka gani? Wannan abu ne wanda aka zo a gudu tare a tsira don mu samu rahaman Allah. Kuma in ba don rahaman Allah ba, me zai kawo ku? Ba kuɗi ake baku ba, ba komai ba, don rahaman Allah ne yake kawo ku a zuwa zauna. To amma masu hasada ba sa rasa abin da za su faɗa. Waɗansu su kakalo wani magana su faɗa, duk ku rabu da su, ku rufe kunnen ku. In kai zauna wai duk maganar mutane zaka daina abin da kake yi don Allah, to ba za ka yi ba. Kamar da su kawai, duk wanda suke shiga sharo ba shanu, wato wanda suke shigan maganganu, mai da su kamar ka ɗauko ka yi alwala zaka je masallaci da sallan asuba, zaka tafi masallaci, kaga karnuka anguwa suna wow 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 wow, sai ka tsaya kana cewa kai kare ku tsaya. Ai za a gama sallah baka je ba. Suna yi, wuce karen kawai ka tafi kawai, ka je ka tada kabbaran harama kawai a gaba bayan liman, Allahu akbar, kawai ka dinga jin kira ana yi ram. Haka ake yi. Amma in ka zauna wai kai zaka zauna wai duk abin da ka faɗa kai ba ka damu, ka dinga jin zafi. Dan adam haka yake, ba zai taɓa daina waɗannan ba. Imamu na Malik ya tura almajirinsa Wahab, ya ce je ka cikin mutane, kai kake zama da mutane, ka saje, ka yi camouflage, wato ka yi basaja, ka saje a cikin mutane, me mutane suke faɗa. Imamu na Malik wanda ya yi, ni ba san wani littafin kasuwa na kasuwanci ba a duniya ni a yanzu dai. Imamu Zahabi ma yana da shi, amma Imamu na Malik yana da shi. Ban san wani littafi ba na ilimi, ka duba littattafansa na ilimi da yawa a duniya. Amma da ya tura almajirinsa ya ce je ka ji me mutane suke faɗa a kaina. Kuma a zamanin shi malamai sun fi 83 gagga gagga, amma sunan shi Allah ya ɗaga. Ka san haka Allah yake yi. A cikin 'ya'yanki zaki haifa da yawa, amma guda ɗaya Allah sai ya ɗaga shi. A cikin zuri'anku akwai guda ɗaya da za a samu sai ya fita ya zama celebrity. Ba haka ba? To haka ne duniya yake. To sai ce je ka cikin mutane ka ji me mutane suke faɗa a kaina. Ya je kuma ya yi basaja, ya yi shigan burtu. Waɗansu su ce kai, Imamu na Malik ɗin nan, ai Imamu na Malik ya yi ayaba a sa albarka. Waɗansu su ce ahab, wai Imamu na Malik. Wani ma sai ka ga haka da baki, wai wani ma zai kuye ce banza. Mai hasada kenan, mai hasada mugun ciwo. To sai Imamu na Malik wancan ya zo ya ji labari, sai ya zo zai bashi report. Ya ce to me kaji mutane suke faɗa a kaina? Ya ce to na ji waɗansu suna zagin ka, waɗansu kuma suna yabon ka. Sai ya ce to tambaya, Da masu yabo da masu zagi wanne suka fi yawa? Sai ya ce masu yabo sun fi yawa, masu zagi kaɗan ne. To duk duniya in ka zama masu zagi ka kaɗan ne, masu yabo sun fi yawa, ka ci nasara. Ga kalman da ya faɗa da Larabci, ya ce alhamdulillahi la zalika duniya hakazat munzi at kulikat, lakin na'udhu billahi min tatabu'il alsinati alaina. Ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, haka duniya Allah ya halicce ta, ya gaje ta, ta gada a zaga a yaba. Amma in lakin na'udhu billahi, sai dai ina neman tsari kada harshen mutane su fi yawa, mafi yawan mutane suna zagi, wanda suke yabo kaɗan, to wannan baka yi nasara ba. Amma in dai masu yabo suka yi yawa, masu zagi kaɗan, wannan ka ci nasara. Kun gane wannan satan amsa kenan. Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka. Kuna bakin ciki da ni, Allah ya mini albarka, Allah ya muku albarka. Kace me?
Nahnu narzuquhum wa iyyakum.
To karka damu da yawan yaya. Allah ya ce in ka yaya ka ba su tarbiyyar ilimi, ga Arabiya, ga boko, ga hadisi, ga Qur'ani, ga fiqi'u, ga tarihi, ga nahawu, ga tajawidi. Ka ba ma yara, aba yaranka kawai in suna nan, daga yaranka kana da su guda 10, in suka rikide suna karatu sai ka ji gidan ya zama makaranta. Take gidan ya zama gidan da mala'iku suke zuwa gidan suna visit. Sai ka ji wannan yaro yana Bismillahir Rahmanir Rahim, wannan ma ka ji tana Bismillahir Rahmanir Rahim, wancan ma ka ji wancan ma tana karatu, wannan wallahi sai ka ji gidan ma ya maka daɗi. Ka san ka mutu kawai, kai ka san kana da wato sadaka suna zuwa. Amma kana da yara duka ka bar su, wannan ya je ɗauke ma wannan kaza in kun fita makaranta, wannan ya je ɓalla kofan gidan wani ya ɗauka. Ka duba yanzu wanda ya ɗauke mana bohol na fi sabilillah, ya zo ya shiga, ya zo ya ɗauka soma, soma na bohol nomo ya faɗa soma, wannan abin da ake sakawa a cikin bohol nan, a rami na bohol, ya zo ya cire da wayan da komai ya cire. Amma mun sake canjawa, mun saya 450,000 muka sa, mun sayi sabo mun saka. Kuma ni da mu mamakin ma da yake bani, wato ba na gidana ba fa, na fi sabilillahi ne. To me za ka yi yanzu? Bakin mutane ba zai kama mutum ba. Kuma ka je ka ɗauko wannan kuɗin, ka je ka sayar, ka zo ka ciyar da iyalinka da 'ya'yanka, ka ce za ka yi albarka. Ai ko ba faɗa maka ba, kai ka san akwai matsala. Na san mutanen da aka ɗauke musu wannan a lokacin da ba su da ruwa ba su yafe ba. Allah ya yafe muku.
Amin.
Allah ya yafe mana. Allah ya shirar da mu gaba ɗaya.
Amin.
To wannan ‘ya'ya, kar ku damu da ‘ya'ya. In dai ‘ya'ya za ku ba su tarbiyya, ba damuwa, bulbula su. Amma idan ba za ku iya tarbiyyar su ba, to sai ku ɗauki wancan mazhaban. Ina fata an gane. Ku ɗauki wancan mazhaban a ƙayyade iyalai. Amma in kun san za ku ba su tarbiyya, bar su ta bulbula kamar ‘ya'yan mangoro. Kace menene?
Inna qatalahum kana khita'an kabira.
Allah ya ce wato kashe ‘ya'ya, wato wannan zunubi ne mai girma, in ji Allah.
Wala taqrabu zina.
Allah ya ce kar ku fi kusanci zina, wato da matan da ba naku ba. Matan aure idan ta yi zina, duk wanda ta yi zina da shi matan aure, za a ɗauki aikinta da aikin wanda ya yi zina da itan, sai a zo a zuba ranar kiyama, sai a zuba a gaban mijinta. In an zuba a gaban mijinta, sai a ce to ka kwashe wannan. In ka kwashe, to da matanka da wannan mijin da ya yi zina da ita duk za su tafi wuta ne. In kuma ka ga dama ka yafe, kina ga zai bari? Ba zai bari ba. In ya kwashe, to da matan da wannan da ta yi kwarton, to duka 'yan wuta ne. Kaga duk aikin da ta yi ya zama a haram. To shi yasa sai Allah ya ce kada ku yi haka nan. Me yasa?
Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Allah ya ce wannan wato alfasha ne, kuma yana kai mutum zuwa ga mummunan haiki, kuma ya kai mutum wato ga talauci. Na'am.
Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq.
Irin wanda suke wato abun nan haikila, masu kashe mutane da dare haka kawai zo su kashe mutum, ko mutum na tafiya a hanya su kashe shi, ko su kama shi in bai bada kuɗi ba su kashe shi, ko in ba kawo kuɗin fansa ba su kashe shi, ko su tare mutum bai san hawa ba, bai san sauka ba, Yana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, su goga mishi wuka kikar kikar ya mutu. Ko kuma yana cewa la ilaha illallah, suna harbin shi har ya mutu. Ko kuma la ilaha illallah, su shaƙe wuyansa, yana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sun shaƙe wuyan shi, sallallahu, kafin ya ƙarasa ma sun matse shi ya mutu. Ko matan da saboda kishi ya yi mata yawa ta zo ta hau cikin mata kishiyarta tana da ciki tana bacci, kishiyarta tana bacci, ta zo ta hau ta danne fuskanta da filo. In ta danne fuskanta da filo tana wutsul wutsul, ciki ya girma, ga ƙarfin ciki ba za ta iya ba, kuma ta danne ta da ƙarfi. Ko da 'yar uwarta ko da 'yar uwarta su haɗu su danne ta su kashe ta ta mutu. Ko dai aboki da aboki, ko wani ya fi wani kasuwa ya kashe shi, ko ya kashe shi da tsafi, ko ya kashe shi da sihiri, ko ya kashe shi da wani abu dai, ko da ƙarfe, ko da wani abu, kamar yadda Ƙabila ya kashe ɗan uwansa. To Allah ya ce me?
ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه.
Allah ya ce duk wanda ya kashe wani rai da zalunci, Allah ya ce to mun sanya fa ma ɗan uwansa. To wannan malamai sun yi maganganu a nan. Akwai wanda yana tuka mota ko ya kashe tayin shi ya fashe, kuma tayin shi su daɗe ne. Akwai wanda kuma mutum ne zaka ga yana da misali ya ɗauko mutane a mota, kuma ya san motarsa ba birki. Ko kuma misali ke mata ne kika tara duwatsu a ƙofar gidanki, sai wata ta zo da abun hawa sai ta yi karo da duwatsun nan sai ta mutu. Wannan duka haƙƙi ke kika kashe ta. Ko ki tona rami a ƙofar gidanki, rijiya, baki sa alama ba, wani ya zo ya fada a cikin rijiyar ya ribza, ke kika kashe shi. Ko wani ya zuba yashi ko gravel a kan titi da mutane suke wucewa, amma titi ɗin wato yana gaban gidansa, sai ya zuba gravel. To duk wanda ya zo ya hau gravel nan ya mutu, to shi ya kashe shi. Kuna ganewa? Wato bayanin ya yi yawa da yawa, sai dai mu ɗan ƙanƙasa kaɗan kawai. Ni ina summarizing ne, shi yasa ba ina fassara ayo, wato ina summarizing, ina maimaitawa ne saboda mun ce kullu zalika. To dalilin wannan jawo waɗannan muke ɗan summarizing ɗinsu kaɗan kaɗan. Sake ta muji.
ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل.
Je ka to.
إنه كان منصورا.
To shi ya zama abun taimako ne. Duk wanda aka kashe shi, aka kashe shi kuma ba a ɗauko diya ba, kuma da kuka kashe shi ba ku ɗauko diya kun bayar ba, kuma ko kun ba da diya sai kun yi azumi 60. Bayan kun yi azumi 60 kuma ku biya diya. Diyan nan kuɗi da yawa ne. A za mu duba mu gani gobe mu faɗa adadin diya na wannan shekara. Ina fata an gane. Da zakka, masu mata wanda za su fitar da zakka su ba ma mazajensu. Kun gane? Ki fitar da zakka ki ba ma mijinki. Zakka na kayan gona, ko zakka na kuɗi, ko zakka da kike kasuwanci kin aje kuɗi wato yayi shekara. To wannan in zaki fitar da shi zaki raba shi gida 40. In kika raba shi gida 40 sai ki ba ma mijinki, in mijinki bai da shi. Amma in yana da shi, ki ɗauko wata wanda take kusa kuma wanda take cikin laluri, ki ɗauka ki bata. In kuma duka anguwan akwai wadata, to sai ki kai ma al'umman musulmai wanda suke da buƙata sai a ba su. Amma zai yi wahalan gaske a cikin zuri'an ku ce duka masu arziki ne. Dole wani ya fi wani, wani wata ta fi wani. A duk inda kike ganin kanki baki da abu, akwai wato akwai wanda kika fi su. Sai ya ce me?
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن.
Allah ce kar ku kusanci wato dukiyar maraya, dukiyar maraya ku ci wato saboda zalunci, kada ku yi haka nan.
حتى يبلغ أشده.
Hatta ya baluga ashudda, har sai yaron nan ya kai girmansa. Idan aka bar miki maraya, baba ya mutu, kun ga ko a nan muka ce a fitar da marayu, akalla ba za mu kasa samun marayu 100 a nan ba. Ko in ka irga mata ɗaya, biyu, uku, in ka je kafin ka kai mata 10, to zuwa na 11 za ka samu wata tana da marayu. Ko ba ka ba ne? Kajigo ta ce tana nan da su da yawa. To marayu ɗin nan, idan menene maraya? Shine wanda bai da uba. Babban maraya shine ba uwa ba uba. Akwai wata zaka ga tana haihuwa ne sai ta rasu. Idan ta rasu kuma Sai ɗan kuma shine za a dinga shayar da shi da nono madara, ko na akuya ko na shanu ko na gwangwani, ko kuma a ɗauko wata mata mai shayarwa ta shayar da shi. To wannan maraya ɗin, duk abin da jatumarsa ta bari, ko da fil ne, fil wanda ake kama riga da shi, to idan ta bari, ƙa'idar marayan sai kun bashi, gadon mamansa ne. Ina fata an gane. Ko kuma ta bar hijabi ƙwaya ɗaya, ku aje masa. Idan ya girma, in ya ce baya so, shi kuma ya rage, amma dai ku aje masa kayan. Idan yanzu abin da ake nufi da kayan gado, aka ɗauki, malaman fuqahu suka ce idan aka zo aka kai niƙan masara inji, ana kaiwa niƙan inji sai aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wane ya rasu. To masaran nan malamai suka ce sai a dawo da shi, masaran nan ya zama na gado, ba za a niƙa shi ba. Wasu mun suka ce to in babu abinci, sai aka ce a'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, isna'u li ali Jafar ta'aman li annahu atahu ma yushghila. Ku ɗauki abinci ku kai ma gidan da aka yi mutuwa kwana 3, shine zaman makoki. Wato ku kai musu abinci, abin da zai hana su girki ya taho, shine mutuwa. Ku ɗauki abinci ku kai musu. Ba ɗabi'a na mutanen kirki ba ne mutum ya ƙi karyawa daga gida ya ce sai ya je gidan mutuwa ya karya. A gidan mutuwa zai ci tuwon rana, a gidan mutuwa zai ci abincin dare. Sai an gama hira, an yi ƙwaƙwaf, an gama ƙwaƙwaf abun nan kafin nan ya dawo gida. Ba ɗabi'a ba ne. Idan za ki je gidan mutuwa, in gidan ya kama naki ne, akwai shaƙiƙai, wato kuna da dangantaka, ki dafa abinci daga gidanki, ki nemi izinin mijinki ya baki izini ki dafa abinci a sa a kula da yawa, wancan ta kai, wancan ta kai, sai gidan sai ya zama an ɗebe musu kewa. Ana so raɗaɗin mutuwa da yake damun su nan kada ku ƙara musu. Ai wani gidan idan an yi mutuwa, kukan abin da yasa baya ƙarewa, saboda wata idan ta zo ta ga babu suga, ta ga babu shinkafan dafawa, ta ga babu gari, ruwa wannan sai an sayo kullum, sai an sayo kuskus. Wani gidan fa kowane rana fa sai an sayo ruwa. Wani ba za ki gane ƙoƙarin mai gidanki ba wallahi sai ya mutu. Daga abun karya kumallo na safe shine za ki fara ganewa lalle ki rashin mai gida. Za ki gane mai gidanki na ƙoƙari. Ga yara 'yan ƙanƙanana masu kurcacen ciki, mama jan cakunu, su ba ruwansu da wai baba yana bacci ne, baba ina ya je. Sai ka ga mata kuma ta ƙyalla ƙyatta kuka tana tunawa, gashi yaro yana tambaya wai baban ya yi tafiya ne, shi ba wani wuri ya je ba. Duk da yaran yanzu su suna ganewa an mutu. Mu da lokacin muna yara, ai idan an yi mutuwa ba ma iya fita bayan sallan isha'i ma. Wallahi tsoro zaka ji. Ku tambaye duka wanda yake da shekara, duk ɗan shekara sama da 30 da wani abu, duk suna tsoron mutuwa da. Amma na yanzu ne wallahi ba sa tsoro. Wallahi na yanzu ba sa tsoro. Amma na da, wallahi na da ina tabbatar maka matan ma wallahi sai an dirje kafin ta kwana a ɗaki ta kadai.
Sosai.
Matan mamacin ma kuma mutum ne kana zaune da shi. Saboda haka to lokacin idan mata mijinta ya mutu, to lokacin ne za ta gane ƙoƙarin shi. In yana da ƙoƙari za ta gane, idan bai da ƙoƙari za ta gane. Ruwan sha wannan sai ka ga mutane sun zo sun ce ba ruwan ne, kuma ba za su kawo ruwa ba. Ha, a kawo abin da za a ɗaura, in ba abinci su ba za su kawo abincin ba, ba za su kawo magi ba, ba za su kawo manja ba, ba za su kawo man gyaɗa ba, kuma suna so wai a yi girki a gidan mutuwan. Yaya mutanen gidan ba za su dinga kuka ba, tunanin bakin ciki kala kala?
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم.
Allah ya ce wal yakhsha allazina law taraku, ku ji tsoro kuma in kun mutu kun bar ƴaƴa, yadda za a yi da su, yadda kuka bar waɗansu an mutu an bar musu ƴaƴa ba ku taimake su ba, ga kuɗin makaranta an koro su. Kai mu mazan ma muna fama da kuɗin makaranta. Namiji yanzu wallahi in kana da yara, in an koro su a kuɗin makaranta hankalinka ya tashi. Zaka ga kana ɗan cin yalonka da ɗan dankalinka da ɗan gwazanka makane, ka ɗan sha ruwa, a ɗan barbaɗa kuli-kuli, ɗan ƙanzo a daka, a ɗan barbaɗa, yanayin yadda ƙasa suke, yadda yanayin gari yadda suke, ana cikin rufin asiri.
Amma yadda asirin yake tonuwa shine a koro su kuɗin makaranta. Za ki sa hijabin ki fes, shi ma zai ɗan sa kayan ya ɗan goge ya fita fes. Amma in an koro a kuɗin makarantar ne ake gane asiri ya tono. An koro su kuɗin makaranta. Don Allah, ko masu private school ɗin nan, ku dinga ɗaga musu kafa, ku dinga haƙuri. Ko da shike waɗansu sun ɗaga, sun ɗaga, sun ɗaga, su ma za a biya albashi. To kaga dole ne. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu cika da imani. Wannan aiki sai masu imani suke yin wannan.
فليتقوا الله.
Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah.
وليقولوا قولا سديدا.
Kuma ku faɗi magana wanda yake dacaccen magana, ku faɗi magana wanda zai zama mai kyau, wanda zai kwantar da hankali, ya zama mai kyau, wanda zai gyara ma wanda aka yi masa mutuwa hankali shi ya ji daɗi. In ba kuɗi ma ka zo ka samu marayan, ku ɗan ziyarce su. Wata fa daga mijinta ya mutu, dangin ma sun daina ziyarta. Wata ma sai ta ce rabu da ita, da lokacin nan da mijin yake nan ba ya tana wani yakan nan, tana yanga, ta saka wannan lace, ta saka wannan holland, ta saka wai ita lokacin ne take gaba da ita. Ba za ki yi tunanin wannan 'ya'yan ba, rabu da ita. Ai kwanan nan za ka ga ta koma dai. In akwai inda za ta taimake ta ma, sai ta je ta toshe gwajen, ta ce kar ana cikin taimakonta fa, akwai dan wajen da ta samu ana dan taimakonta. Wallahi kaga ta tashi fa kawai, in ba ta yi gulman nan ba, ba ta jin daɗi. Sai ta buga waya, "Halo, jira, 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 ina nan zuwa, ina da labari, da labari, jira." Wallahi ta zo gidan. Ni kam wance mijinki ne yake ta taimaka ma wance mijinta da ya mutu ba? Eh, ai nan ta je, wallahi anan ta je tana zagin shi, tana cewa wasu ya dan ɗauko dan 20,000 ya bata abin nan, ita duk kuɗin sannan rowan tsiya ne da shi. Haka za ta hallasa bala'i, kuma wallahi bata faɗa ba, mai makirci ne za ta faɗa. To ɗan 20,000 da ake bata a wata, sai ta wata ɗin ya zo kuma sai a hana 20,000 ɗin. In ta buga waya a ki ɗauka ba, ta buga waya miss call 12, sai ta fara tunawa, sai ta saukar da kanta ƙasa, sai hawaye shar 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 shar. Yara kuma zo su ce, "Mama, jan ci abinci." Yara zan abun nan. Duk matan da mijinta ya rasu, wallahi ta raini 'ya'ya har yaran nan suka girma, wallahi ku sara mata. Abin da nake nufi, ku sara mata kuma ta addu'a. Mata suna shan wahala sosai wajen renon yara. Shi yasa kuke ga muke in muka zo wajen magana akan biyayya ga iyayen nan, nake sakata in wala, in baraje, in zuba karatu a kai, saboda wallahi, saboda kawai 'ya'yan nan, in kuka duba wahalhalun da suke yi, mu maza ma muna jin wahala, bellantana mata. Akwai matan da wallahi in talauci ya zame ta ma, sai kaga tare da kanta ma ta nemi ta ce ta yi zinan ma, zinan ma ba ta samu ba. Akwai wanda mugu ba zai taba ba ma mace kuɗi ba ma sai ya zina da ita. Wata haka za ta haƙura ta je ta ɗan daka. Shi yasa ku mata, duk gidan da kuka ga matan da suke ɗan dafa, su ɗauko tafasan nan su ɗan daddaka, ku roƙi mazajenku su taimake ku da wani abu ku dinga ba su. Irin matan suna yin albarka, 'ya'yan suna yin albarka.
في الدنيا والآخرة.
Arama ya ce fi duniya wal akira, a duniya da lahira.
ويسألونك عن اليتامى.
Suna tambaya gami da maraya.
قل إصلاح لهم خير.
Shi maraya duk abin da aka bar mishi.
وإن تخالطوهم فإخوانكم.
In kun juya shi, kun juya kuɗin maraya kuka yi kasuwanci, wato wannan in kuka juya shi tsakaninku da Allah, kar ku cinye. Ka san wani in an bashi dukiyar maraya ya juya kuma cinyewa yake, wallahi sai ya cinye. Ko kawu, ana samu wannan a kawunai, ana samu, amma ba a cika samu a ƙannen uwa ba. Galibi an fi samu a wajen dangin baba. Ba wai na faɗa ba ne ko akwai a Najeriya, ni ban sani ba, babu a Najeriya. Amma abin da nake faɗa, an fi samu a wajen baffanai. Wani daga ɗan in mijinki ya mutu, in dai yana da ɗan maiko, sai ya zo ya ce ba ni hokkaran ɓe wadda mi jaɓai ɓe. In ya tafi da 'ya'yan, ba makarantar Arabiya, ba makarantar boko. In kika zo kina kuka, "Wane ku bani yaro," sai a ce, sai zo sai nemo bala'i ya ce kin masa rashin kunya. Nan kika zo kika mishi ta'azziki, kika ci mutuncinsa, sai ce ɗauki yaron bayan ya gama cinye kuɗin. Kuma mata ba inda za su iya kaiwa kotu ba, ba za su kai human right ba.
Bayin da za su kai ta yi ta kuka, hawaye na shiga shar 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 shar. Daga ƙarshe ma in ya ga dama ma sai ya sake gaya ma matansa ya ce nan ta zo ta ce tana so na. Su kuma mata dolaye, waɗansu matan ba fa ku ba, ina magana babu a Najeriya. Su kuma an faɗa daga cewa kawai ya zo ya ce muku wai matan ta ce tana son shi, shikenan kishi ya kama. Ka da fa har ta zo nan tana cewa wai tana son shi, ni wallahi tallahi ni sai da kata sai in abake muguwa da wani baƙin ciki za ta ji da mutuwan mijinta ko da renon 'ya'ya ko da rashin taimako. Wallahi wata a anguwa ma in ta nemi bashi ma ba ta samu. To in ta nemi bashin da ya za ta yi ta biya bashin? Mugaye kawai. Ba a nan ba fa, ba a nan ba, babu a nan. Na ce irin waɗancan matan mugaye ne. Allah ku taimaka musu, ku taimaka musu don Allah. Wallahi ba daɗi. Wallahi ku yi hira da mata. Ina gama za mu fitar da wani, za mu sake fitar da wani foundation na wani sabon salo ma na daga wanda a tabbatar musa nisa'u suna su dinga bincike, wanda aka tabbatar ba 'yan cuwa-cuwa ba, masu gaskiya, wanda lalle babu hanya, babu ba helper sai Allah. To irin wannan su za mu taimaka, ba kowane za mu taimakawa ba. Don in muka ce kowanne za mu taimakawa, mu ma Yesu sai mu faɗi a bango fim, sai mu faɗi a ƙasa. Ina fata an gane. Sai a ta bulbulo mana, ana bulbulowa, ya ce a to gashi na ya faɗa, gashi ƙarya ma bai yi ba. Wanda ya yi tsanani ya yi tsanani. Bari muku misali yadda za ku gane. Akwai mutumin da yanzu a asibiti in aka kai shi asibiti, wallahi akan 2,000 wallahi bai da shi na sallama. To irin wannan in kuka ware kuɗi, aka ware kuɗi aka kai asibitin clinic ɗin, aka ware kamar 200,000 ko 300 aka aje likitocin, in ka samu mai amana, shi ma asibitin ya zama mai amana, wanda ya zama mai 2,000 nan babu wani fa gudu sai ta ɗiba kaya sai ta gudu ba, an sallame ta sai ta gudu ta. Shi yasa mutane asibiti ba sa yadda, ko gawa ne za su ce maka sai ka biya su. Saboda haka kar kuma daga jin wannan bayanin sai na shirya kwamiti tukuna, a je a shirya layi a ce ga a'a, ba haka na faɗa ba. Za mu yi taimako na marayu lokacin goman ƙarshe za mu yi, ina fata an gane. A goman farko za mu yi gudumawa irin kamar da muka saba. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ba mu abin da za mu taimaki addini.
Amin.
Amma duk wanda ya taimaki masu addini, Allah ba zai kunyatar da shi ba. Sai ka ce me?
ولو شاء الله لأعنتكم.
Ehe, sai me?
إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce Ubangiji shi wato azizun hakim, mabuwayi ne kuma mai hikima.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Nisa'i ko? Ka dawo mu yana nisa'i ne. Wal yakhsha allazina law taraku, wato mutanen da ba sa tunanin su ji tsoro, so in sun mutu sun bari me zai sa su, in an bar musu 'ya'ya su ma za su ji daɗi. Kaga maraya yana yawo wandon shi a barke, an koro shi a makaranta, babu kuɗin makaranta. Kai yanzu zaka ji daɗi kai ka mutu ‘ya'yanka suna zuwa makaranta, a zo kuma ba su gagara ku zuwa makaranta, kayan su a barke, zaka ji daɗi? Shine ayan da aran mai ja. In ka san ba za ka ji daɗi ba, ‘ya'yanka ba ka so su ji wahala, to kar ka bar waɗannan ‘ya'ya su ji wahala. Kun gane?
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن.
Allah ya ce kar ka kusanci dukiyar maraya don za ka ci dukiyan, sai dai ka kusance shi don gyara, don kuma abin da za ka yi na juya kuɗin ɗin.
حتى يبلغ أشده.
Allah ya ce in ma za ka yi abu, wato sai ka riƙe dukiyan har sai lokacin da kana tattare dukiyan ana jujjuya shi, saboda kar zakka ya ci. Kila an mutu, baban ya mutu, tana da jatuma, tana da ciki, kaga kafin yaron ya girma za a samu shekaru da yawa. Kuma kowane shekara za a fitar da kuɗi zakka. To in ba a juya kuɗin, zakka zai cinye dukiyan marayan. Ina fata an gane. To in kuna da wani yadda kuka yarda da shi a cikin dangi mai amana, to sai a bashi kuɗin kuma ya dinga juyawa. Idan ana juya kuɗin, ana juyawa, to kuɗin zai zama riban za a cire a yi musu kaya, za a ci abinci da shi, riban kuma shine za a fitar da zakka. Sannan kuma uwar kuɗi na nan har da ɗan raran kuɗi. Amma in aka ba ma mutumin da ya zama mai haɗama, sai cinye, in ya cinye kuma sai ya bar marayan a cikin wahala.
To wannan ba Allah baya so. Kuma duk wanda ya ci dukiyar maraya, Allah ya ce wuta ne ya ci.
Allazina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
Allah ya ce waɗanda suka ci dukiyar maraya da zalunci, in ji Allah.
Innama ya'kuluna fi butunihim
nara.
Wa sayaslawna sa'ira.
Akwai matan da fa in an yi mutuwa aka bar musu maraya, sai ta zuga mijin a cinye dukiyar marayan. Sai ta zuga miji, ai kana ina ce ga kuɗi an baka ajiya, ce wannan kuɗin ba nawa ba ne, kuɗin mai gado ne, wannan na marayan nan ne ya girma. Ah, ni ka wallahi sai dai ka so mini jambaki, wallahi na wuta. Ah, sai ka so mini Holland da wannan azumi, wallahi na wuta. Sai ka so mini kaza, wallahi kiban wuta ne, abincin wuta ne ya zama ya kika samu ingredient da kika samu na wannan abincin, wallahi wuta, abincin wuta ne ranar lahira. Allah ne ya faɗa. A'a, gyara mini fenti ɗaki, to wallahi balbalin bala'i kuke ci. Ko hijabi kika saya da kuɗin, masifa. Kika ɗauka kuɗin kika yi fataka, masifa. Belle ki saka haƙorin haji da shi, masifa. Belle ki yi lalle da shi, masifa. Belle ki yi adashe da kuɗin, masifa. Aka masifa mutane ba sa ganewa. Masifa sun yi yawa a ƙasa. Masu cinye ma marayu dukiya duka masifa ne. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Sai ka ce me?
Wa aufu bil ahad.
Allah ya ce to ku cika alƙawari, ku cika.
Innal ahada kana mas'ula.
Allah ya ce in kun ɗauki alƙawari wajen tsare wannan dukiyan, ku cika alƙawari, ku tsare, kar ku taɓa a ciki. Sai dai in babu hali kuna juyawa, ku dan ɗauka kaɗan ku ci abinci, wannan babu laifi. Sannan kuma cika alƙawari, wato mai cika alƙawari, alƙawari ne na Ubangiji. Na'am.
Wa awful kayla idza qiltum.
Allah ya ce ku cika ma'auni.
Wazinu bil qisdasil mustaqim.
Haka nan kuma wato sikeli ɗin nan, wato shi ma ku cika ma'auni tiya, sannan kuma sikeli ku bar shi inda yake daidai, kar ku yi zalunci.
Zalika khairun wa ahsanu ta'wila.
Wannan shi yafi alkhairi a gare ku, kuma shi yafi tawili mai kyau.
Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun.
Kar ka jefa kanka abin da baka da ilimi a ciki.
Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula.
Lallai ji game da gani da zuciya Allah ya ce dukkaninsu wato sun zama abun tambaya ne, in ji Allah.
Wala tamshi fil ardi maraha.
Kar ku yi tafiya a bayan ƙasa kuna takama, in ji Allah.
Innaka lan takhriqa al arda.
Allah ya ce tafiyanka ba za ka iya ɓula ƙasa ba.
Walan tablugha al jibala
Ɗola. Tsayinka kuma ba zai kere, wato ya wuce sama, ya wuce dutse ba. Gashi lokaci ya cika, kuma dama muna summarizing din wato abin da muka wuce shi bara ne muke summarizing, sai muke kullu ula'ika.
Kullu zalika kana sayyi'uhu.
To shine maganan da muke so,
Inda rabbika makruha.
Duka waɗannan wato makaruha, abun ƙi ne. Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya cikin Najeriya.
Amin.
Allah ya sa ayyukan da muka yi na alkhairi, Allah ka ba mu lada.
Amin.
Abin da muka yi na kuskure kuma, Allah ka yafe mana.
Amin.
Na karatu, na ƙarancin ilimi, Allah ka yafe mana.
Amin.
Abin da muka yi na daidai na ibada, Allah ka ba mu ladan shi.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku.
Amin.
Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku.
Amin.
Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku.
Amin.
Allah ya ba ku iko yi ma mazajenku biyayya.
Amin.
Allah ya ba ku iko yi ma mazajenku biyayya.
Amin.
Waɗanda suka haifi ‘ya'ya, Allah ya ba su ikon yi ma ‘ya'yansu tarbiyya.
Amin.
Wanda suka haifi ‘ya'ya, Allah ya ba su ikon yi ma ‘ya'yansu tarbiyya.
Amin.
Wanda ba su aihu ba, Allah ya ba su ‘ya'ya masu albarka.
Amin.
Wanda suka aihu kuma, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya ji kan iyayenmu.
Amin.
Duk wanda mahaifin shi ya rasu ko mahaifiyarta, Allah ya gafarta mata, Allah ya ramce ta.
Amin.
Wanda ‘yar uwarta ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya ramce ta.
Amin.
Allah ya zaunar da ku lafiya.
Amin.
Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Amin.
Jami'an soji, Allah kai musu albarka.
Amin.
Jami'an 'yan sanda.
Sanda, Allah kai musu albarka.
Amin.
Jami'an DSS, Allah kai musu albarka.
Amin.
Civil Defense, Allah kai musu albarka.
Amin.
NDLEA, Allah kai musu albarka.
Amin.
Custom Service, Allah kai musu albarka.
Amin.
Immigration, Allah kai musu albarka.
Amin.
Prison Service, Allah kai musu albarka.
Amin.
Yan vigilante, Allah kai musu albarka.
Amin.
Yan agajinmu, Allah kai musu albarka.
Amin.
Masu hidima akan wannan waje, da mata da maza, Allah kai musu albarka.
Amin.
Yan media, Allah kai musu albarka.
Amin.
Masu yada alheri, Allah kai musu albarka.
Amin.
Allah ka samu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri.
Amin.
Alƙalai, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi.
Amin.
Allah ka sa su ciki, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Muna da san san ɗinmu, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Baristas ɗinmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Matasanmu na Afirka, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
'Yan matanmu na Afirka, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Zawarawanmu na Najeriya da Afirka, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Matan aurenmu, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Wa akiru dawana.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.